Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Baba, sojojin ƙasa na Isra'ila sun tunkari birnin Gaza a yau Alhamis a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin bin hanyoyin diflomasiyya wajen cimma tsagaita wuta a faɗan yankin. Ƙasashen Turkiyya da Iran sun yi kira da a gudanar da taron yankin da nufin daƙile yaduwar yaƙin Isra'ila da Hamas. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai je Gabas ta Tsakiya gobe Juma'a a daidai lokacin da Isra'ila ke zafafa kai hare-haren ramuwar gayya kan yankunan da ke ƙarƙashin ikon Hamas a Gaza.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyoyin malamai a jamhuriyar Nijar sun fara nuna fargaba bayan da 'yan bindiga suka yi awon gaba da wasu malamai biyu a wani ƙauyen jihar Tillaberi.
Yaran a san irin dubarar da za a yi a tattaro su a kawo su nan a musu lokal ta zama wadda a nan za a ciyar da su. Amma a bar su cikin wannan dazuka, 'yan ta'adda kowane lokaci suna zuwa suna musu barazana.
Haka zalika, a cikin shirin za a ji cewa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya jajanta wa mutanen da aka kashe musu 'yan uwa har su mutum 45 a ƙaramar hukumar Gaidam. Bayan haka, kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafi da shirin Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar za ta gabatar, wanda a wannan mako shirin zai duba batun kurajen pimples da wato yadda balaga ke tasiri a jikin matasa da ma wasu muhimman bayanai tare da Dr. Muslim Bello Katagum. Amma yanzu sai a gyara zama a jikashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sojojin ƙasa na Isra'ila sun tunkari birnin Gaza a yau Alhamis a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin ban hanyoyin diflomasiyya wajen cimma tsagaita wuta a faɗan yankin, yayin da kuma ake fuskantar mummunar matsalar jan kai a yaƙin a yankin Falasɗinu. A jiya Laraba, shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci a tsagaita wutar jan kai a faɗan da ake yi tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Tsagaita faɗan na nufin a ba fursunonin yaƙi lokaci su fita daga yankin, a cewar shi. Mayakan Hamas sun yi garkuwa da mutane sama da 240 a lokacin da suka kai hari kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya yi sanadin kisan mutane 1,400. Isra'ila ta ayyana yaƙi a kan Hamas bayan harin, ta kuma kai hare-haren bama-bamai a Gaza, lamarin da ya yi sanadin mutuwar dubban Falasɗinawa. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce adadin waɗanda suka mutu ya zarta 9,000. Ƙasashen Turkiyya da Iran sun yi kira da a gudanar da taron yankin da nufin daƙile yaduwar yaƙin Isra'ila da Hamas. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gana da takwaran aikinsa na Iran Hussein Amir Abdullahian kwana ɗaya bayan da babban jami'in diflomasiyyar Iran ya gana da shugabannin Hamas a ƙasar Qatar. Iran ta yi gargaɗin cewa ƙungiyoyin mayaƙan da take marawa baya a yankin za su iya kai wa Isra'ila hari saboda yaƙin da take yi da Hamas. Fidan ya ce Turkiyya na ƙoƙarin ganin an tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba, saboda hasashen bazuwar wannan rikicin ba tare da samar da hanyar warware yaƙin ta dindindin ba, ba abu ne mai wahala ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai je Gabas ta Tsakiya cikin wannan makon a daidai lokacin da Isra'ila ke zafafa kai hare-haren ramuwar gayya kan yankunan da ke ƙarƙashin ikon Hamas a Gaza. A yayin wani taron manema labarai a jiya Laraba, mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya sanar cewa Sakataren Blinken zai je Isra'ila da Jordan a ranar Juma'a, kuma zai gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu da sauran shugabannin gwamnatin Isra'ila don samun ƙarin bayani akan ƙudurorinsu na soja. Miller ya ƙara da cewa Blinken zai tattauna da Isra'ila kan buƙatar ɗaukar matakan da suka dace don rage ko kawar da kisan farar hula. A ƙasar Jordan kuma, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Sakataren Blinken zai jaddada ƙudurin da ke tsakanin Amurka da Jordan na taimakawa wajen kai ƙarin agajin jin kai na ceton rai ga farar hula a Gaza. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan.
Bari mu fara buɗe taskar rahotanninmu daga Jamhuriyar Nijar, inda malaman makaranta suka fara nuna fargaba bayan da 'yan bindiga suka auka wata makarantar boko suka yi awon gaba da malamai biyu a wani ƙauyen jihar Tilaberi. Jami'an tsaron sun gudanar da wato na gundumar Makalondi sun bi sawun maharan da nufin kwato waɗannan malamai, to sai dai kawo yanzu ba a gano inda aka shiga da su ba. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
A yammacin jiya Laraba 1 ga watan Nuwamba ne labarin satar malaman makaranta biyu ya fara bayyana a kafafen sada zumunta, duk da cewa lamarin ya wakana ne tun a ranar Juma'ar da ta gabata a wani ƙauyen ƙaramar hukumar Makalondi da ke ɓangaren da jihar Tilaberi ke iyaka da Burkina Faso. Wani malamin da ke karantarwa a karkarar da abin ya faru, wanda bai so a ambaci sunansa ba, ya zayyana yadda aka yi.
Haka ne, abun nan ya faru cikin Makalondi ma za a ce, tun da sunan garin Bankata ake cewa, sakankanin shi da Makalondi ma bai kai kilo 1 ba. Malaman makaranta dai maza biyu ne an ka tai da su. Kumburar Juma'a ne sakankanin karhe 8 da zuwa karhe 8:15. Jami'an tsaro da sun ka samu labari da cikin gaggawa sun ka zo sun ka bi mutanen nan sun ka je farautar su. To Allah ya sa dai muna nan dai muna shiro.
Yankin Tilaberi na daga cikin yankunan da matsalolin tsaro ke shafar sha'anin ilimi a Nijar yau shekaru akalla 8 a sanadiyar aika-aikar 'yan ta'addan yankin Sahel. Sabili kenan uwar ƙungiyar SYNACEB ta malaman kwantaragi ta ƙasa, a ta bakin mataimakin sakataren Lawali Garba, ta buƙaci hukumomi su gaggauta ɗaukan matakan da za su ba da damar ɗorewar karatu.
Makulundi gunduma ce hakkon Siriya gare su, lukkuri na a matsu su duka a nan Makulundi kenan, mushinni za su ji su akwai tsaro. Yaran a san irin dubarar da za a yi a tattaro su a kawo su nan a musu lokwal ta zama wadda a nan za a ciyar da su. Amma a bar su cikin wannan dazukan, 'yan ta'adda kowane lokaci suna zuwa suna musu barazana. Gaskiya wannan al'amarin mu ba mu rashi ba. Muna jan hankalin hukumomi CNSP duk abin da za su yi su yi saboda mu ga abokanmu suna da tsaro cikin aikin da suke yi.
Shugaban ma'aikata a ofishin ministan ilimi da mataimakin magatakardar ministan da muka tuntuɓa domin jin matsayin hukumomi a game da batun sace waɗannan malamai ba su ɗaga wayoyinsu ba. To amma bayanai daga reshen ƙungiyar malaman kwantaragi a gundumar Makalondi sun ce mahukunta na bin diddigin lamarin.
Mutanen nan da aka tai da su, ministan mu na malaman makaranta ta kira 'yan uwansu ta yi musu jaje, Allah ya kare kiyayewa. Abun nan ya ma mutane daɗi sosai. Minista ta kirayo kuma jami'an tsaro ma mutane sun ji daɗin su.
Koma bayan sha'anin ilimi wata matsala ce da masana a wannan fanni ke ɗauka a matsayin wata babbar barazana ga zaman lafiya da ci gaban al'umma, kasancewar illolin abin na shafar makomar yara da 'yan magana ke kira manyan gobe. A baya hukumomin Nijar da haɗin gwiwar abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa sun bullo da wani tsarin cibiyoyin karatu na musamman da ke tattara yaran garuruwa da dama a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula, waɗanda suka hada da Difa, Tawa, Tilaberi da Maradi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Koriya ta Arewa ta yanke shawarar rufe ofisoshin jakadancinta a akalla wurare huɗu a duniya. Wani gagarumin sauyin diflomasiyya da wasu masu lura da lamura ke cewa ta yiwu hakan na nuni da kalubalen tattalin arziki bai tsanani. A cewar wasu jerin rahotannin kafafen yada labarai da suka fara bayyana a makon da ya gabata, Koriya ta Arewa za ta rufe ofisoshin jakadancinta a Uganda, Angola da Spain da kuma ƙaramin ofishin jakadancinta da ke Hong Kong. Kafofin yada labaran ƙasar Koriya ta Arewa ba su fito fili sun bayyana dalilin rufe ofisoshin ba. Ko da yake jaridar The Independent ta Uganda ta ambaci wani jakadan Koriya ta Arewa yana cewa Pyongyang tana rage yawan ofisoshin jakadancinta a Afirka don ƙara inganta hukumominta da ke ƙetare. Ma'aikatar haɗin gwiwar Koriya ta Kudu, wacce ke kula da harkokin hulɗa da Koriya ta Arewa, ta alakanta rufe ofisoshin da tsauraran takunkumin ƙasa da ƙasa da aka sanya wa Koriya ta Arewa, lamarin da ya kawo cikas ga harkokin samun kuɗin shiga na ofisoshin jakadancin ƙasar da ke ƙetare.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu leƙa tarayyar Najeriya. Gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, ya jajanta wa mutanen da aka kashe musu 'yan uwa da suka kai wato mutane 40 a ƙaramar hukumar Gaidam da ke jihar Yobe, wanda kuma ke shi'ar gabas, wato Arewa maso gabashin Najeriya. Wakilin Haruna Dauda ya aiko mana da ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, ya jajanta mutanen da aka kashe masu yan uwansu hare-haren da aka kai yan kwanakin nan da ya sanadiyar mutuwar wasu mutane har sama da 40 da suka hada da mata da maza da kuma ƙananan yara da ke karamar hukumar Gaidam a jihar Yobe da kuma ke shiyar arewa maso gabacin Najeriya. Gwamnan da ya bayyana hakan ne da kuma mai ba gwamnan shawara kan harkokin yada labarai, Alhaji Mama Muhammad, ya shaida manema labarai cewa gwamnan ya yi kuma alkawarin inganta matakan tsaro a wannan karamar hukuma da ma sauran ƙananan hukumomi da ke jihar Yobin. Ya ce duk da cewa karamar hukumar Gaidam na iyaka da jamhuriyar Nijar, kuma karamar hukuma ce da sha fuskantar hare-haren 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin da dama.
Abu ne wanda aka sani cewa lalle ba daɗi, kuma kowa na alhinin wannan abin da ya faru da jama'a a wannan karamar ƙauyen. Bayan nan kuma an ƙara tura jami'an tsaro a wurin don a tabbatar da zaman lafiya. Mai girma gwamna ya jajanta wa su a iyalai musamman da kuma mutanen wajen da kuma al'ummar jiha gaba ɗaya akan wannan abin da ya faru. Bayan nan kuma an sami yana bari da haɗuwa da sauran manya-manyan jami'an tsaro na ƙasa ma a samu a sake tura jami'an tsaro sosai a wajen.
To ko menene bukatun al'umman wannan yanki?
Sunana Hassana Ibrahim Gaidam. Abin da muke so gwamnatin mu ta mana, in dai mutumin da yake Gaidam da ƙauyen Gaidam ne yana cikin fargaba, a ce an gansa a nan, a ce an gansa a nan. To gaskiya muna koke, shine masani, Allah shine mai yaye mana, amma gwamnatin mu ta ƙara duba lamarin abu.
Muna so a ɗan ƙarfafa mana tsaro saboda sojoji su yanka fita patrol ƙauyuka domin samun kwanciyar hankalin mu.
Haka.
Ba gaskiya ko to an ƙara tsaro da tsaro, duk wanda zai shigo ya zama to ana bi gidansa.
DSP Abdulkarim Dungus shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yoben da kuma suke kallon akwai wannan lamari kamar haka.
Ne na karɓan fansa ne na kayan amfanin gona da suka saba yi a wannan, zo su tara ku, kuka gama amfanin gona ku cire musu nasu iya.
Na'am.
To wayannan mutanen sai suka yi tawaye.
Haka.
To banda wannan ma da muke ganin kuma kama akwai alamar ɗaukan fansa, saboda akwai yan vigilante ko kuma zan ce yan baka tare dan akwai kuma dangin su a wayannan ƙauyuka.
Haka.
To shine suka je wannan guru kaya suka tara su sai suka harbi cewa ba sa To suka kashe mutane da dama.
Na'am. To kuna iya sanin ƙididdigar mutanen da suka harbe din a wannan lokacin?
Abin da muke da shi da farko an samu gawaki kusan 10 Dan 17.
Sha nawa? Na'am.
Dan ina ga kama an sake samun karuwan wa'yansu wanda aka samu gawaki a jeji ko garin suna son.
Na'am. Guda.
Shine wannan. To sai wace gari kuma da yamma.
Na'am.
Mutanen ƙauyukan makwabta suka ce bari mu je binne gawaki. Taimaka mu da kuma yin ta'aziyya.
Na'am.
Garin tafiya kuma sai suka taka nakiya.
Na'am. Yawa shine ma tambayin ma, ok, mutane 18.
Aha.
Alhaji Hassan Jirgi na ɗaya daga cikin 'yan jaridu da suka kai ziyarar gani da idanu a wannan karamar hukuma da ke Gaidam a jihar Yobin.
Da muka kai ziyara saboda gudanar da ayyukan, abin gaskiya ya ba mu mamaki sosai akan cewa wayannan mutane sun kai musu hari. Maimakon kwanakin baya sojoji sun yi nasarar kashe wayansu daga cikin mutanen Boko Haram, sannan suka karɓi musu makamansu, saboda bayanan da samu daga yin akan cewa wayannan yan ƙungiyar Boko Haram suna karɓan kuɗaɗe, kowane saniya kana da ita zaka ba da ₦6, idan kuma shanunka sun kai guda 30 ne za su ɗau guda ɗaya a matsayin zakka.
Karamar hukumar Gaidam dai na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da ke jihar Yobin da kuma ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar. Haruna Dauda Biu, muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu da wannan rahoto. Kada a shafa, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. A makon da ya gabata likita ya koro jawabi akan kurajen fuska, wato pimples, inda ya yi bayani kan abubuwan da suke kawo shi da ma bambancin kurajen pimples da sauran nau'ikan kuraje, sai kuma lokacin da aka ɗiba wa shirin ya kawo jiki. To a wannan makon, kamar yadda muka yi alkawari, likita zai ci gaba da bayani ne akan yadda ake alakanta kurajen pimples da balaga. Likita, gare ka.
Sosai ma kuwa, haka ne, saboda yawanci ai ya fara fitowa ne mutum ya shekara 12, 13, 14, sai kuma ya ci gaba da aukuwa. Sai sa ba abin mamaki bane kaga yar shekara 15, kyakkyawan yarinya budurwa, ta zo ta fara creating wannan a shekara 15, 16, 17, wani har ya kai mata shekara 24 da biyar da shida. So wannan is absolutely normal, saboda girma yana alakanta shi. Yawanci at puberty da adolescent, shi wannan androgen tare da su wato ainihin endocrine glands in hormones na faɗa a baya, yawanci ana da high level of their activity, peak level ɗinsu ne lokacin sun fara yin yawa, ko in ce ƙarfin su ya fi yawa a wannan age ɗin. To the fact that ƙarfin su ya fi yawa a wannan age ɗin nan, to age in girma kenan. Kamar da na faɗa, irin yadda ake al'ada, muryar namiji kasance ya buɗu, ko a ga gashi a jikin namiji ko jikin mace wanda da babu, to shi ma ba amma kenan an ga wannan pimples ɗin a wannan lokacin, saboda yawanci yana tafiya da process ɗin girma. Kuma at the same time ba shi yake nufin cewa dan kai ko ke baka ga ɗanka ko ga yarki tana wato ainihin pimples ba yake tunanin a yi tunanin cewa akwai matsala a girmanta ko kuma a girman shi. A'a, ai ba kowane namiji ba ne ko wace mace suke da shi, kuma ba shi yake nufin cewa suna da matsala ba. Haka ma wanda suke da shi ba shi yake nufin cewa suna da matsala ba. Kowa da yanda Allah ya halicce shi. Isa daga cikin manyan abubuwan da na faɗa a baya, genetics yana playing role, family history, wato in kasance uwa ko uba ko wanda cikin dangi na kusa yana da shi, ba mamaki ba ne shi ma mutum ya creating. Har kama kuma bacteria yana iya causing ko kuma yana iya wato ainihin exaggerate din abun, ko ya kasance ya sa shi yawa, irin shi wato Propionibacterium acnes din kenan.
To likita, akan ce yawancin abu mai mai ko maiko na ƙara ta'azzara kurajen pimples. Shin da gaske ne ko kuma yaya abin yake a likitance?
Eh, tabbas ga